Ya nesanta shi da rahamarsa. Subhanallah. Allah zai yi fushi da shi, wa la'anahu, sa'annan Allah zai tsine mishi, zai la'ance shi. Abu na biyar, wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya tanadar masa azaba mai girma. Allah shine mabuwayi, shine mafi girma, sa'annan kuma shine wanda ya zo ya zama cewa ya faɗi cewa ya tanadar masa azaba mai girma. To ‘yan uwa masu albarka, ashe kisan kai ba ƙaramin azaba ba ce, ba ƙaramin masifa ba ce. Allah yana cewa wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Allah ya haramta wannan wato asalin kisa, wanda duk aka kashe mishi ɗan uwansa, to Allah ya bashi zaɓi, ko dai ya nemi kisasi a kashe wanda ya kashe, ko kuma ya karɓi diya, ya karɓi fansa, ko kuma ya yafe. Amma idan za a yi kisasin, to fala yusrif fil qatl, alƙali ne zai yi, kar shi ya je yi da kansa. Sa'an nan kuma ba a yin musula. Duk kisan da mutum ya yi, idan an zo masa kisasi, ba a masa musula a cire idansa, a yanke harshen shi, a yanke kunnensa, a yi ta masa irin wannan gutsul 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 har sai ya mutu. Ba haka, musulunci bai yarda da wannan ba. Yan uwa masu albarka, shin idan mutum ya kashe mutane, idan ya tuba, Allah zai karɓi tuban shi ko ba zai karɓa ba? Wannan muhawara ne tsakanin malamai. Wasu suka ce ba za a karɓi tuban shi ba saboda ayar da muka karanta ɗin nan, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaiha. Allah ce khalidan fiha. To amma majoratin malamai sun tafi akan cewa lallai ana karɓan tubansa. Dalili kuwa shine faɗin Allah maɗaukin sarki, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta a yi shirka da shi, amma duk abin da ba shirka ba, to Allah maɗaukin sarki yana iya gafartawa ga wanda ya so, zai shiga ƙarƙashin mashi'a ta Allah maɗaukin sarki. Sa'annan ƙisar mutumin da ya kashe mutane 100, wanda ya zo yana neman tuba, sa'an nan ya samu malamin da ya ce mishi a'a, ba wanda zai shiga tsakaninka da Ubangijinka a harkar tuba, ya kuma tuba mai kyau, ga alama Allah ya karɓi tuban shi. Kisa ce mai tsayi. Saboda haka wannan ya nuna cewa ana karɓan tuban wanda ya yi wannan laifi. Kuma Allah yana cewa inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a, in dai zunubi ne to Allah yana gafarta kowane irin nau'in zunubi. Sai dai ran mutum yana ta'alluki ga wanda ya kashe shi, kamar yadda mai wanda ya ci bashi in ya mutu ran shi yana ta'alluki ga, yana nan a rataye, ba zai shiga aljanna ba, ba zai samu ni'ima ba, ba zai samu kwanciyar kabari mai nutsuwa ba, sai an biya mishi wannan bashin. To haka wanda ya kashe wani, to shi ma wannan ran yana zimman wanda ya kashe har sai wanda an ɗauki kisasi ko kuma an yafe, to sannan mutum ya samu sauƙi. Wanda aka wa kisasi ana sa ran cewa wato ya zama kafara ga zunubinsa. Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana mahimmancin rayuwa, don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qatlul mu'min a'zamu inda Allah min zawalid dunya. A kashe mumini guda ɗaya shine mafi girma a wajen Allah daga ce duniya gaba ɗaya ta kauce babu ita. Ma'ana ran mumini guda ɗaya ya fi duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta. Amma yau rayuka sun zama kamar ran ƙuda, kamar ran kiyashi, kashewa ake yi ba ƙaƙƙautawa. Wannan Shine dalilin da ya sa shehun malami Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya yi tunanin cewa a shiga cikin ƙauyuka, a shiga cikin daji, a koyar da mutanen nan. Ya yi kiran shekara 1, shekara 2, an ɗebi malamai an ɗan tuttura su, amma abin da ke faruwa shine malamai idan sun je a birane suke zama, ƙauyukan birane suke zama, ba a shiga cikin jeji. Nan ya yi shawara ya ce, to me zai hana mu fita mana? A fita jama'a su gani, malamai su gani, ɗaliban ilimi su gani. Sa'an nan daga baya sai a dinga ɗebo malaman da suke ƙauyuka ana ilmantar da su, da ɗaliban ilimi ana ilmantar da su, sa'an nan suna komawa suna koyar da al'ummarsu. Wannan shine hadafi na fita a je rigagen Fulani don a ilmantar da su. Fita na farko da aka yi, da aka je aka tara Fulani sun kai kamar mutum 3,000 a wannan ƙarƙashin wata bishiya, sai mutum 50 daga ciki suka zo suka miƙa makaman, suka ce su sun gane ashe abin da suke yi in sun mutu ta za su shiga, don haka sun daina wannan abubuwa. A lokacin an ce a nuna su a TV tun da fitan farko ne, aka ce a kar a nuna su, a ƙyale su. Wannan ya ba da dama shaga ya ce to ashe mutanen nan in an musu wa'azi za su dinga ajiye makamansu ma da kansu. Saboda haka sai aka shirya aka tafi Gama Gira, wani jeji na Gama Gira, aka je nan ma aka yi, nan ma suka taru. To wannan ya ba da dama har aka shirya aka tafi jejin Kidandan, wanda suka haɗu gaba ɗaya suka zo suka fafaɗi. To tunda kana koyar da mutane kuma suna kisa, suna fyaɗe, suna ƙona dukiyoyi, suna kashe mutane a cikin gari, suna ƙona musu gidajensu, ba babba ba yaro ba mace ba namiji, lallai abin akwai hauka a ciki. Ya kamata a tsaya a binciko a ga menene hakikanin abin. Dole ya tambaye su, suka yi bayani, suka faɗi ƙorafe-ƙorafensu, suka ce mu da sanduna aka san mu, ba san mu da riƙe AK-47 ba. Saboda haka an je an kore mu, an hana mu kiwo, an kwashe mana shanunmu, a gabanmu za a ɗibi a kama matarmu a yi mata fyaɗe, ko uwarmu ko ‘yarmu a mata fyaɗe, kuma bayan an gama a sa bindiga a harbe ta. Tunda ba mu da dukiya an ƙwace mana, ba mu da bukkoki an ƙone su, ba mu da inda za mu shiga sai daji. So dole mu zama dabbobi, muka je muka nemi makamai mu ma muka fito. So ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, za a kai wa waɗanda al'amarin ya shafa. Saboda haka wannan al'amari ne mai girma, zubar da jinin ɗan adam. Yau a ce an kama mata an tafi da su ƙungurmin jeji, mace kana cikin gari ma kun haɗu an ce kar ku haɗu, sai dai ku zama ku uku. To wannan ɗan ƙwaya ya sha ƙwaya, ya sha wiwi, ya sha cocaine, ya yi wa kanshi allura da ita, bai cikin hankalin shi, ya kama mata ya tafi da su jeji. Me kake tsammani? Cin mutunci da cin zarafi ya duk ya kai inda ya kai. Ba addini, bai tunanin Allah, bai tunanin zai mutu a masa hisabi. Dole ne a koyar da shi, a ilmantar da shi, a tsorantar da shi, a nuna masa cewa lalle wannan abin da yake yi haramun ne. Babu shakka waɗannan mutane da suke wannan ta'asa sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda suka kasance su dama asalinsu ne, daga lokacin da aka fara wannan abin na Fulani da ake cewa zuwa yanzu, yaushe kaji an tare hanya an yi fashi? Duk inda aka fashi zaka ji an ce Fulatani ne. Saboda me? Saboda waɗanda suke fashin na asalin ma sun sa kayan Fulanin sun ne. Kamar lokacin da Boko Haram ya fito ne, za a je banki a fasa banki, ana Allahu akbar, an sa rawani, an sa doguwar riga, shikenan sai a ce musulmai ne, yan ta'adda ne. Ina asalin yan fashin suke? Sun buya, sun shiga cikin wannan laimar. Saboda haka yan uwa al'umman musulmai, wannan shine hadafi. Dr. Ahmad Gumi bai je dan yayi sulhu ya ce musu zai muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza ba, amma ya bi ne marra aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. To shi bai da hannun da zai iya canjawa. Wa man lam yastati fa bilisanihi, Da baki in ba ka iya ba, to da hannu, da bakinka. To shine yake yi da bakinsa. Sannan aka ɗauko aka kawo wa mahukunta cewa ku ku yi wannan abu, domin ku ne za ku iya canja wannan abu da hannunku. Na'am, sun yi ta'adi da yawa. In an kama su ya kamata musu hukunci, amma ka kasa kama su, baka iya kama su ba, baka iya zuwa wurin da suke ba. Sai su da kansu suka zo suka ce ga makami na ajiye. Duk doka ta duniya da ta Allah maɗaukin sarki, idan mai ta'adi ya zo ya ce na tuba na bari, ba dama ka masa hukunci kuma, sai dai ka san yadda za ka yi ka gyara shi. Amma in ba shi ya yi ba, kai ka kama shi, to kana da haƙƙin ka masa hukunci. Saboda haka wasu gwamnoni suka ce, Dakta Gumi, zo ka je ka zo jihar mu, ka je ka zauna ka tattauna da waɗannan mutane, ka ji meye kukansu. Ya je Zamfara, Allah ya saka gwamnan Zamfara da alkhairi. Daga zuwan shi ya yi iya ƙoƙarin shi, shine wanda ya fara yin sulhu tsakanin shi da su. Daga baya siyasa ta shigo cikin lamarin. Bayan an je da kwana 2, jagoran da ya sace yaran Kankara ya zo ya miƙa makamansa, kowa ya gani. So idan ba za ka iya abu ba, sai ka bi ta hanyar lallama da hanyar lallashi sai a yi. Amma in za ka iya, ka je ka kurmushe su, ba matsala. In za ka iya yau ma ka je ka kurmushe su. Amma in ba za ka iya ba, to za ka daɗa jawo mutane masifa ne da bala'i, da kai ba za ka iya kare mutane ba, sannan kuma baka bi an yi hikima yadda za su kare. Aƙalla in ana kashe mutum 10 aka dawo mutum huɗu ko biyar ne suke mutuwa, ai an rage. In ana satan mutum 10 ya zama mutum biyu ko uku ake sata, an rage. Sannan gwamnan Neja shi ma ya zo ya ce shi ma an fitine shi. Ban taɓa sanin Neja tana da daji irin wannan dazukan wanda za a ɗauki ƙasashen kudu gaba ɗaya a jefa a cikin Neja ta ɓace a cikinta. Ƙungurmin jeji za ka yi awa 5 kana tafiya da mota a cikin jeji baka samu baka ga gari ba. Ashe akwai masifa. Mutanen nan sun san kan dajin nan sosai, ba ruwansu da map. In soja zai shiga sai ya duba map, ya dudduba, ya dudduba, ya ga ina zai shiga. Amma su ko ina da daddare da rana duk ɗaya ne a wurinsu. To wannan masifa da ta faro mu, muna faɗa da babban murya, a yi hattara, ba mu san inda za ta kai mu ba. North East ana kashe mu, muna kashe kawunanmu. North West muna kashe kawunanmu. North Central muna kashe kawunanmu. Idan rikici ya tashi a ƙasar kudu su kashe mu, idan ya tashi a ƙasar Inyamurai su kashe mu, a nan cikin gida muna kashe kanmu. Yau ina za mu shiga ne ni kam? Ina za mu je? Ya za mu yi? Ya 'ya'yanmu za su yi? Ya jikokinmu za su yi? Gwamnati tsaya ta duba wannan abu, ta duba ta yi gyara, ta ga yadda za ta samu maslaha. Yau ana toshe nan, can yana ɓallewa. An gama, wasu suna miƙa makamansu, wasu sun je sun sace yara wajen 300, wasu ma sun ce 500 'yan mata. Saboda Allah, idan an kwashi 'yarka yau, ya za ka ji? Wannan ana yi ne a ƙauyuka, ba mu san da zai shigo cikin gari ba, kuma duk inda aka yi sai ya shafe ka. To watakila za mu kai na ƙarshe, shine da aka ce marar aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. To dama ba za mu iya ba, fa bilisanihi shine ake yi. To yanzu zai gagara, bilisan din ma zai gagara, zai zama fa biqalbihi. In ko aka zama wannan, to an lalace. Sai dai a zuciyarka ka ce kai wallahi ina ma ina da ƙarfi in gyara wannan abu, amma a zuciyarka da kai sai Allah ya san wannan kake faɗan wannan. Nan da Abuja yanzu baka isa ka bi hanyar nan ba. Shekaran jiya na je zan kai wasu za su shiga jirgi railway nan, general general na gansu da convoy an zo za su shiga jirgi su tafi. Lalacewa ta wuce wannan? Ko DPO ne aka ce ba zai bi hanyar nan ba, ai an samu matsala. Hanya dai a ce ba za ka iya binta ba. To wallahi mun kawo ƙarshen duniya. Munafinci ya yi yawa, al'umma ba ta kallon abubuwa da idan dina ta ko'ina.
Kowa maslahan shi yake so. Ba ƙauyen da za a je face wa'annan mutane suna da wakilansu a cikin wannan ƙauyen. Ba garin da za a je face wa'annan mutane masu abin nan, masu kama mutane su kidnapping su yi garkuwa da su, suna da wakilai a cikin wannan mutanen. Su ne kawai ake gani. Makaman daga sama sai faɗo musu, manya-manyan makamai irin wayannan daga sama Allah yake musu ruwansu. Ina suke samun cocaine? Yaushe Bafulatani ya san cocaine? Ina suke samun wiwi? Kawowa ake yi. Suwa suke kawo? Mu ne muke kai musu. Al'umman da take cikin gari ne take kai musu. Za su kama mutum su tambaye shi, kawo kaza, ya ce ban da shi. Su ce ai ɗanka wane soja ne, ‘yarka wance lauya ce, su je su kawo kuɗin. Wa ya gaya musu yana ƙauyen? A cikin gari maƙaucinka ya gaya masa watakila. So wannan shine manufa ta da'awa wacce shi Dokta Ahmad Abubakar Gumi ya fita ya fara yi. Ba ya je ne ya yi negotiating da su ya ce su zo za a muku kaza, za a muku kaza ba, amma in sun faɗi dalilansu, sun faɗi abubuwa, shi kuma sai zo ya gaya wa hukumar da abin da ya shafa. So ya rage na hukuma ko ta ɗauka ko kar ta ɗauka. Amma wa'azi dai shi zai wa'azin shi, zai zauna ya karantar ya ce zubar da jini haramun ne. ‘Yan uwa masu albarka, yadda aka hana a kashe rai, haka aka hana mutum ya kashe kanshi. Kada mutum ya ɗauki wani abu ya kashe kanshi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, alladhi yakhnuqu nafsahu yakhnuquha fin nar, wallazi yat'anu nafsahu yat'anuha fin nar. Wanda ya shaƙe ran shi da igiya ya kashe, to ranar tashin kiyama a wuta ma haka zai shaƙe kanshi, haka zai ta yi a cikin wuta. Wanda ya ɗauki wuƙa ya huda cikin shi, haka ranar tashin kiyama. Wanda ya hau sama ya faɗo ya kashe kanshi, haka zai a cikin wutan zai ta hawa yana faɗowa yana kashe kanshi. Wanda ya ɗau bindiga ya fasa kanshi, haka a lahira zai ɗauki bindigan haka zai dinga fasa kanshi a cikin wuta. Allah kiyashe mu. Da ƙarshe, ba ma kisan ba, Allah maɗaukin sarki ya hana wani ya nuna, musulmi ya nuna ɗan uwan shi da abin kisa, takwabi ko bindiga ko wasa da muke da mota, mutum ya nufe ka da mota. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, yace man ashara ala akhihi bi hadidatin la'anathu mala'ika. Wanda ya nuna ɗan uwan shi da wani makami, to mala'iku sun tsine mishi albarka. To ina kuma ga shi ya kashe kanshi ko kuma wani ya kashe shi? To wannan abin da nake so in ce kenan a wannan huɗuba tamu ta yau. Kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki, shi dakta Allah ya saka mishi da alkhairi, duk wanda suka taimaka mishi, kuma ya yi abin da zai iya yi. Shaura kuma al'umma su kuma sai su yi nasu. Ba mamaki nan gaba in zai fita mu ce ba za ka tafi ba, ka zauna, kuma ka yi, Allah ya gani, shikenan. Kowa kuma sai ya ƙoƙari ya ga yadda zai yi, tunda jami'an tsaro za su iya shiga su gama da wannan mutane. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya sa su gama da su, Allah ya sa kar ya zama masifa kuma ta zama karuwa, ta ƙara karuwa. Idan mutane za su iya kare kansu, muna musu fatan alkhairi. Shi ma ba tsira yi ba, ni ma ba tsira na yi ba, ba ko ina mutum zai iya tafiya. Ya ba da rayuwar shi, mun shiga wurin da inda an ga dama ba za mu fito ba. Ya je da 'ya'yansa guda shida, har nake ce mishi guda takwas, har nake ce mishi to kai ka aibo dukkan zuriyanka ka taho, gashi nan an sa mana ka'idoji, sun ce kar aje da waya, kar aje da jami'an tsaro, kar aje da motoci, kar aje, kar aje, kar aje. In sun sa mana tarko ne muka je suka kashe mu fa, wallahi gashi a zaune. Ya ce liman za mu shiga, in dai za mu je mu su kashe mu, shauran 'yan Najeriya su zauna lafiya, to mu je su kashe mu. Akwai wani wanda zai bani kuɗi don je kashe kaina? Ba wanda ya isa ya bani kuɗi don je kashe kaina. Saboda me? Da can bai nemi kuɗi ba, sai yanzu ne zai nemi kuɗi a bashi kuɗi ya je kashe kanshi, ya ebi 'ya'yan shi guda takwas gaba ɗaya a tafi da su. Mu tafi da mutane masu mutunci. Wataƙila a iya cewa ku zo, wataƙila 'yan Boko Haram ne masu shirya mana truck, mu je a faɗa cikin wannan a kashe mu gaba ɗaya. So abin da muka yi cewa in an kashe mu a yanzu ma alhamdulillah, mun gode Allah. Musamman ma ni, shekaruna ya girmi shekarun mahaifina. Shi mahaifina bai kai wannan shekarun da na yi ba.
Mahaifiyata bata kai wannan shekarun da ne ba, ko yanzu na mutu alhamdulillah, amma akan me zan mutu shine matsalar. Akan me zan mutu? Dole in san akan abin da zan mutu. Kowa yana tsoron mutuwa ba shakka, amma idan ta zo marhaban biha. Saboda haka jama'a mu yi addu'a mu koma ga Allah, a koma ga istighfari. In aka yi istighfari, Allah ya ji tausayin mu, ya kawo mana yadda za mu samu sauƙi a wannan ƙasa tamu. Wannan shine fasarar huɗubanmu. Da ƙarshe muna roƙon Allah ya gafarta wa Dikko Inde wanda ya ji gamu gidan gaskiya. Muna cikin daji aka yi waya aka ce ya mutu, kuma ya bar sallawun cewa Dr. Ahmad shi zai mishi sallah. Da haka muka taso ƙarfe 2:30 muka shigo Minna na dare. Da safe kuma muka taso muka zo Abuja, ya zo ya mishi sallah. Akwai matar babban malami na Sheikh Musa Ibrahim Sagagi, wanda yake ita ma uwar gidansa ta rasu. Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu gare ta. Akwai baiwar Allah da muka, akwai bawan Allah ƙani yake a wurina, Justice Sa'idu Daura, ya mutu shekaran jiya. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Akwai dattijuwa da muka mata sallah a nan, Hajiya Fulani, Allah ya gafarta mata. Akwai waɗanda ba mu sani ba da yawa. Duk waɗanda suka mutu musulmai, Allah ya yafe musu. Marasa lafiya, Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya zaunar da jihohin mu lafiya. Allah ya shiryar da waɗannan mutane. Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya saka kowa da alkhairi. Wannan ita ce fassarar huɗubar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Dan na sa force
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yawwa, da Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم ونفسي عباد الله بتقوى الله عز وجل. قال الله سبحانه وتعالى: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. وقال الله سبحانه وتعالى هذه الآية، لما قال هذه الآية ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، هي توجيه للسلطان بتنفيذ القصاص والحدود الموجبة للقتل ممن يستحق ذلك، وهي نتيجة لارتكاب جريمة القتل أو العدوان الموجبة للقتل. فما موقف الإسلام من القتل؟ قال الله سبحانه وتعالى صراحة، بين لنا في سورة النساء: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وقال أيضا: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. فإلى جانب العذاب المعدى له في الآخرة لجريمته هذه، فإنه استوجب في الدنيا القصاص. ولقد اختلف العلماء في حكم توبة القاتل، ولكن ذهب أكثرهم أن توبته مقبولة، والذين قالوا أن توبته ليست مقبولة استدلوا بهذه الآية التي ذكرناها: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. ولكن الله سبحانه وتعالى يقول: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فكل ذنب دون شرك فإنه تحت مشيئة الله سبحانه وتعالى. ويقول الله سبحانه وتعالى أيضا: إن الله يغفر الذنوب جميعا، إن الله يغفر الذنوب جميعا. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن رجلا قتل 100 رجل ظلما، ثم سأل هل له من توبة، فدل على عالم فسأله فقال: ومن يحول بينك وبين التوبة؟ ولكن اخرج من القرية، من قرية السوء إلى قرية الصالحة. والحديث بين أن الرجل قبل توبته. عباد الله، إن القتل أمر عظيم وشأن كبير. يقول صلى الله عليه وسلم: قتل المؤمن أعظم عند الله من زوال الدنيا. رواه النسائي. ولقد ذكرنا أن القتل جريمة كبرى وكبيرة عظمى من الكبائر تجعل مرتكبها على شفيرة جهنم، فإن تاب وندم يرجى له المغفرة. يقول صلى الله عليه وسلم: لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. سبحان الله. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، يقول صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. هذا هدف شيخنا الكريم شيخ دكتور أحمد أبو بكر محمود جومي، لأنه يعلم الناس ويخبر أنه لا بد للعلماء أن يخرجوا من المدن إلى القرى لتعليم الناس الخير وتعليمهم دين الإسلام الصحيح. وبهذا يخوف سفك الدماء وجريمة القتل ونهب أموال الناس والزنا واختطاف الناس، وكذلك اغتصاب النسوة. وبدون علم لا يمكن للناس أن يعرفوا ذلك. فلذلك خرج لأول مرة وثاني مرة وثالث مرة، ثم طلب منه حكام بعض الولايات أن يساعدوهم، فذهب بذلك. ولكن الفوضى عمت الدنيا وعمت نيجيريا. فنحن لا نقول إلا أن نقول لا حول لنا ولا قوة، نقول اللهم أجرنا في مصيبتنا. فمن أراد الصلح فإن الله سبحانه وتعالى يريد ذلك، والصلح خير. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. عباد الله، كما حرم الله سبحانه وتعالى قتل المسلم، إنه حرم أيضا أن يقتل المسلم نفسه. يقول صلى الله عليه وسلم من حديث أبي هريرة: من تردى من جبل فقتل نفسه فهو في نار جهنم يتردى فيها خالدا مخلدا فيها أبدا. ومن تحسى سما فقتل نفسه فسمه في يده يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. ومن قتل نفسه بحديدة فحديدته في يده يتوجأ بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. وعند البخاري عن أبي هريرة أيضا قال صلى الله عليه وسلم: الذي يخنق نفسه يخنقها في النار، والذي يطعن نفسه يطعنها في النار، وهكذا. عباد الله، كما نهانا الإسلام أن نقتل أنفسنا، هكذا نهانا أن نشير إلى إخواننا. من أشار، قال صلى الله عليه وسلم: من أشار على أخيه بحديدة لعنته الملائكة وإن كان أخاه لأبيه وأمه. عباد الله، إن الله أمركم بشيء فبدأ بنفسه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ثبتنا على الإيمان حتى نلقاك، وأعذنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، ونعوذ بك اللهم من قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك أن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فاشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء. اللهم أسبغ علينا في بلادنا النعم وادفع عنا النقم وأصلح لنا أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم انشر الاستقرار والسلام في كادونا وفي سائر بلداننا والعالم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم من توفيته منا فتوفه على الإيمان، ومن تهيه منا فحيه على الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم احفظ دولة نيجيريا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأدم علينا الأمن والأمان وعن سائر بلادنا وبلاد المسلمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الكريم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.